Kamar yadda ni muku bayani ɗazu, shi mai girma mai magana da yawun gwamna, jiya mun yi waya da shi, suna tare da gwamna yana Abuja. Yau ma da sahe mun yi chatting, ya tabbatar man da cewa mu tai mu yi wannan tsarin mu ƙare yau. Duk abun da an ka kai ƙarshe in sanar da shi, abun da mun kai compiling in sa shi as PDF in tura mai, insha Allah.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube, da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
In Allah ya yarda, duk wani abu da ya taso wanda ya shahi harkar social media, in dai an tuntuɓe mu, kamar yadda ya ba mu tabbaci cewa duk abun da za a yi wanda ya shahi social media zai tuntuɓe mu, to da izinin Allah mu ko ba za mu gabatar da wani abu ba tare da mun tuntuɓi local government coordinators namu ba, su kuma su tuntuɓi members nasu, domin ganin an tabbatar da adalcin da muke kiran wasu ba su yi ba. Sannan ina so al'umma su gane, in mun ka ce za mu yi, za mu yi. In ba za mu yi ba, to wallahi mu muna da ƙudurin duk abun da mun ka ɗauka mun ka ce za mu yi shi, za mu yi shi. Kuma ni a shirye nake, ƙofa ta buɗe take. Matsayin da nake da shi na chairman ba zai hana da ni da kai abokai muke, akwai wanda wana ne, akwai mai gidana. To ƙofa buɗe take, duk inda ka ga an yi ba daidai ba, ka zo ka ba da shawara. Ya yi a ce ka koma gehe ka yi wata magana wadda ba daidai ba. Ba za mu iya delivering abin da muka so mu yi ba ba tare da gudunmuwarku ba. Kuma ita wagga tahiya, kamar yadda ni faɗa muku farko, wallahi mun ƙirƙire ta, Allah wallahi mun ƙirƙire ta ba don biyan buƙatar mu ba, saboda in biyan buƙata ne ga siyasa, alhamdulillahi muna da uwayen gidan da mun kai siyasa don su, kuma sun sani, kuma gare su muka expecting ɗin wani abu, in ma wani abun ne. Sannan duk wani tsari da ake yi gwargwaro, in har in ko menene, ana tuntuɓar mu kuma ana ƙoƙarin a samu mu abun da mun ka ce a'a, in an samu, to ina mahitar ƴan uwanmu da wanda a Jan Baƙo, wanda a Bindin, wanda a Ɗan Jibga da sauransu. Kuma su waɗannan mutanen da a can, akasari ma gudunmuwar da sun ka bayar, kai da annan cikin gari baka ba da ita ba. Mutanenmu na karkara suna fama da matsalar tsaro, ba barazanar da ba a yi musu ba a gwamnatin da ta gabata, amma sun ka yi hankuri, sun ka jure, sun ka jajirce domin ganin an samu wagga nasara. Kaga in mun ka tsaya mun ka ce mahitan mu ɗaya za mu kalla, mu ka mu ba mu kan mu adalci ba. Kamar yadda ni muku bayani ɗazu, shi mai girma mai magana da yawun gwamna, jiya mun yi waya da shi, suna tare da gwamna yana Abuja. Yau ma da sahe mun yi chatting, ya tabbatar man da cewa mu tai mu yi wannan tsarin mu ƙare yau. Duk abun da an ka kai ƙarshe in sanar da shi, abun da mun kai compiling in sa shi as PDF in tura mai, insha Allahu zai yi amfani da wannan list ɗin da muka kawo mai ko structure da muka kawo mai domin ya sa ta cikin wancan tsarin. Sannan kuma ya tabbatar man da cewa shi wannan list ɗin, bancin wanga data allowances ɗin, kamar yadda na gaya muku ɗazu, akwai programs da za a yi wanda in Allah ya yarda duk abin da za a yi za a dinga zaƙulowa daga cikin 'yan mutanenmu marubuta. Ana iya misali in za a zaƙulo mutum 50, in an ka ba mu wannan damar, to za mu zo mu kasa ta ga hwai-hwai tsakaninmu da coordinators na 14 local government da muke da su. Kun ji abin da an ka bayar, gashi ƙwara kaza, don haka ya kamata a yi? Za mu duba mu ga yadda za a yi a kakkasa shi kowace local government domin kowa ya amfana. Ko ba komi, mu mun san ba za mu kauce ma ƙorafi ba, amma dai muna son mu yi abun da kowane ward at least an taɓo.
Ko da za ka muna ƙorafi, in har ka yi magana a kan ward ɗinka ko kuma local government ɗinka ko ƙauyen ku misali, za mu kira wane mu ce, "Ai ka san wane, ai local government ɗinku yake kuma yana cikin wannan tsarin." A hankali in an yi hankuri, kowa zai amfana. Gwamnatin mai daraja gwamna gwamnati ce wadda ta zo da tsari, gwamnati ce wadda ta zo domin taimakon al'ummar jihar Zamfara, gwamnati ce wadda da izinin Allah, in Allah ya yarda, kowa sai ya ce gwamma da an kai. Gwamnatin mai daraja gwamna ta zo da tsarora na raya birane da taimakon matasanmu. Tun farkon gwamnatin mai daraja gwamna za ka tabbatar da cewa gwamnati ta zo da tsari. Akwai 'yan uwanmu matasa waɗanda suka rubuta jarabawa, wadda wannan jarabawa in ba da ita ba mutum ba zai samu dama ta ya je makaranta ta gaba da secondary. Kuma alhamdulillah, zuwan mai daraja gwamna ya biya jarabawa tun daga shekarun da an kai ba a biya ba har zuwa an ga shekarun. To wannan ma ba ƙaramin abun jinjinawa ba ne ga mai daraja gwamna. Kuma akwai ayyuka waɗanda ido yana iya gani kuma hannu na taɓawa, tun daga tituna, makarantu da dai sauran asibitoci da sauran abubuwa. To wannan ba ƙaramin abun jinjina ba ne zuwa ga mai daraja gwamna. Kuma ina ƙara ba 'yan uwanmu marubuta haƙuri a madadin mai magana da yawun mai daraja gwamna, Honorable Suleiman Bala Idris, ya umarce mu da mu ƙara ba da haƙuri, a yi haƙuri, in Allah ya yarda kowa sai ya amfana da wannan gwamnati. A ƙarshe, duba da yanayin lokaci, zan dakata a nan. Ina godiya, kuma duk wanda ya zo wannan wuri ya yi ƙoƙari, wannan form na nan da mun kai providing, ya yi ƙoƙari ya cika shi. Sannan akwai sanarwar cewa bayan shi mutum ya rubuta details ɗin shi. Insha Allahu da su za mu yi amfani domin mu haɗa wannan data ɗin sai mu tura mishi. Allah ya sa, Allah ya ba mu nasara, ya tabbatar mana da alkhairi. Yanda mun ka zo nan lahiya, Allah ya mai da kowa gida lahiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine jawabi muka saurara daga bakin chairman na wannan ƙungiya mai suna Zamfara State PDP New Media. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ba mu iko amfani da wannan jawabai da muka saurara, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ba zan wuce ba, zan so in yi godiya ga Abubakar S. Rafi Kuriya, wanda honorable ne, kansila ne a yankin Ƙaura, ya aje duk abubuwan da yake yi saboda sanin mahimmanci na wannan haraka, ya taso takanas ta Kano, yanzu haka muna tare da shi a wannan wuri. Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya. Ba zan kuma mance da wani bawan Allah, abokin gwagwarmaya na Bakura, wanda shi ma honorable ne, ya yi takara ta kansila can yanki na Bakura, mai suna Muawiya, wanda aka fi sani da Muawiya Richman, shine chairman na PDP New Media a yankin Bakura. Haka kuma zan ƙara godiya da jinjina ga 'yan uwa waɗanda suka taso daga Mafara. Ku diba ku ga daga Mafara zuwa Gusau nawa ne, nawa za a kashe, nawa aka kashewa ko na mai, ga kuɗin abinci. Suka ce wannan ba damuwarsu ba ne, su dai suna so su zo su haɗe da mu, su taru da mu, domin sun tabbatar da wannan tahiya tahiya ce ta ci gaba. Akwai Muhammadu Aminu, wanda shine chairman na media na Mafara Local Government, tare da sakatarensa Anwar Ismail, wanda sun kwaso tawaga. Idan za ku iya leƙawa nan baya, kamar yadda nake iya hangowa, ga wata kwamfuta can ina gani an sa mata Talatan Mafara, na san ba za ta rasa mota su bace. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya, muna godiya da wannan ziyara. Akwai Comrade Anas Kuriya, wanda shi ma Comrade Anas Ƙaura, wanda shi kuma ya taso daga garin Ƙaura domin ya haɗe da mu a wannan taro na babbar ƙungiyar nan, shahararriyar ƙungiyar nan, ƙungiyar nan wadda ta kasance tana tallata jam'iyyar PDP tun ana zagin su, har aka kai muna da ɗan takara, har aka kai muna da gwamna, har aka tabbatar muna da gwamnanmu, wadda ba kowace ƙungiya ba ce Illa ƙungiyarmu, sanannen ƙungiyarmu, ƙungiyar da aka sani, manya suka santa, kowa ya santa, mai suna Zamfara State PDP New Media Forum. Ubangiji Allah ya samu wannan ƙungiya ta mu albarka, Allah ya shiga cikin lamuranmu, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka mu, domin Mr. Chairman, akwai nauyi. Ka diba ka ga wannan taro, ba taro ne na mutane ɗaiɗaiku ba, ba taro ne na mutane guda huɗu ba ko biyar masu ƙungiya, taro ne na mutane masu adadin yawa waɗanda suka taso suka baro ƙauyukansu, suka baro local government ɗinsu, domin kawai tabbatar da nasarar wannan ƙungiya mai suna Zamfara State PDP New Media. Saboda haka batun a ce ba sananna ba ce, ba a santa ba, magana banza ce, magana ƙarya ce. Zan so in yi godiya ga ɗan uwa Comrade Alzamfari, wanda shi ma ya baro garin shi na Maradun ya zo muna wannan taro. Ubangiji Allah saka da alheri. Akwai Honorable Nasiru Ahmad Yara Yara Ƙaura, shi ma chairman ne na DLG Foundation. Allah saka mashi da alkhairi. Yan uwa, kada mu shagala, muna a agenda number 3, kuma ina ƙara ba da hankuri game da rashin samun mic babba wanda zai ɗaukaka sauti, kowa ya saurara, kowa ya jiya. So akwai wani bawan Allah shi ma Manir Ƙaura, wanda shine chairman na PDP New Media. Ubangiji Allah tabbatar mu da nasara. Kada ku mance muna agenda number 3, wanda shine aka ga makasudi da mahimmancin wannan taro, wanda 'yan uwa sun jiya, mun jiya, kuma insha Allahu mai girma chairman, on behalf of them, ina tabbatar maka da cewa wannan shawarwari da muka saurara za mu riƙe su, za mu yi amfani da su, ba za mu yi wasa ba, za mu ci gaba da yada ayyukan mai girma gwamna domin tabbatuwar nasarar shi, tabbatuwar nasarar mu ce, tabbatuwar nasarar iyayenmu ce, tabbatuwar nasarar duk wani mai kishin jihar Zamfara ne. Abu na huɗu wanda za mu yi shine presentation states on the role of social media on the development of society, wanda ɗan uwa yayanmu Comrade Nura Daraja Kaset zai gabatar ba tare da ɓata lokaci ba. Ina son in kira ɗan uwa Comrade Nura Daraja Kaset, da Allah idan yana kusa ya matso. Kamin zuwan Comrade, ina so in ƙara godiya ga ɗan uwanmu Honorable Councilor Abubakar S. Rabi, kamar na introducing ɗin shi. Iya hangowa ta, ina iya hango Comrade Mido, shi ma yana tare da mu a wannan wuri. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Muna tare da Fara'a TV, ita ma ba za mu mance da ita ba. Kamar ma Fara'a TV ɗin ga mutumina ne, akwai magana ya an tashi. Ubangiji Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Muna ƙara tabbatar muku da cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda ta daɗe tana yaɗa ayyukan alkhairi na mai girma gwamna kamar yadda ake yaɗawa. Ƙungiya ce wadda ta kasance ba ta cin mutunci ba, ba ta yaudara ba, ba ta cin amana ba, ba ta ƙazahi ba, ba ta ƙage ba. Amma in mutum ya yi haka haka haka, to za a ce mishi haka haka haka. Kamar yadda kuka sani, muna tare da ɗan uwa Comrade Nura Daraja Kaset, wanda shine zai gabatar mu da wannan lecture. Kamar yadda muka sani, ana ɗan samun tuntuɓayya wurin yaɗa manuhohi da kuma tallata abun da ya kamata a tallata. To muna so za mu saurara daga bakin ɗan uwa Comrade Nura Daraja Kaset. Bismillah, Malam Nura.
Mun so mu yi bayani domin 'yan uwanmu 'yan social media su fahimci ita social media ɗin, da yadda ta taso, da yadda ainihin aka kafa ta tun daga tushen ta har zuwa Afirka da kuma Najeriya. So amma an ankarar da ni cewa akwai mutane waɗanda suka taso daga nesa da kuma yanayin zafi, wanda kuma wasu duka ana ɗan jin yanayi wanda bai kamata mu tsawaita ba. So babban abin da za mu mai da hankali gare shi akan wannan ita muƙala za ta yi magana ne akan ita social media. Da yawa daga cikinmu mun samu kanmu a ita wannan social media ɗin, ta la'akari da cewa zamani ya zo, kusan matasa kusan su ne ƙashin bayan duk wani ci gaba duk inda aka fito.
So ita kanta tarihin social media yana da alaƙa da waɗanda suka ƙirƙire ta, wanda su kansu matasa ne. Idan za a tuna, akwai wanda ake kira Mark Zuckerberg, wanda ɗan asalin ƙasar America ne, wanda an haihe shi a 1986, wanda a lokacin bayan sun kammala makaranta jami'a, University of Harvard, sai yake ganin cewa akwai buƙatar ya ƙirƙiro da wata manhaja wadda wannan manhajar za ta taimake su ci gaba da abutantaka, wanda daga cikin abin da ya haɗa mu a nan, wannan shafukan na sada zumunta kusan su ne ya haɗa mu ko? So haka nan shi kai ne wanda ya ƙirƙiri ita manhaja ta Facebook, Mark Zuckerberg, shi ne ya fara wannan tunanin a lokacin bayan sun kammala makaranta. Sai ya ga to wace irin gudunmuwa zai, domin lokacin da suka yi karatu akwai abokaninsu wayanda suka yi karatu a ƙasashe daban-daban. To yaya za a yi su haɗu domin su zama abokai, su ci gaba da mu'amala, su ci gaba da zumunci? So a lokacin abin da ya shi Mark Zuckerberg shine ya yi wani littafi wanda in ba mu manta ba, duk lokacin da muka ƙara makaranta tun daga matakin sakandare muna yin wani littafi wanda ake kira handbook, wanda a wannan handbook ɗin kusan kowa zai sa hoton shi da bayanansa. Kusan ina ganin duka waɗanda muka yi daga sakandare zuwa jami'a, ina ga kusan kowa ya tuna wannan abu. To shi ma daga wannan tunanin na wannan handbook ɗin, bayan sun kammala, sai ya ga to ya za a yi wannan handbook ɗin ya mai da shi wata manhaja wadda wannan manhaja ɗin za ta sa ko da yaushe su dinga tuna juna. So a lokacin sai ya yi wannan tunanin na cewa to bari ya fito da wagga manhaja ta Facebook, wanda a lokacin ya fara ne a matsayin MySpace, wata 'yar ƙaramar manhaja wadda sun ɗan fara mutum ɗaya, biyu zuwa uku haka, sai su haɗu su tattauna. To daga lokacin sai tunani ya zo masu cewa to me zai sa su haɗu su fitar da ita wannan manhaja ɗin? So a wannan lokacin, a shekarar 2004, shi Mark Zuckerberg sai ya ga cewa to bari ya ƙirƙiri wannan manhaja ɗin ta ainihin Facebook. Daga lokacin sai ya ƙirƙiri wannan manhaja ɗin, aka fara gwada ta tsakanin abokansa, wanda bayan ya haɗa ta tsakanin abokansa sai suka yi tunanin cewa to me zai sa ita wannan manhaja ɗin a ƙara buɗa ta, a faɗaɗa ta, ya zamanto duk duniya ana amfani da ita. Wanda wannan ya ba su suka faɗaɗa tunaninsu cewa ya kamata su yi wannan manhaja ɗin. So bayan nan sai suka ƙara inganta ta, tun suna yin ta a ƙasashensu na Turawa. Bayan nan sai ta faɗaɗa har ta zo wa ƙasashenmu na Afirka. In ban manta ba, tarihi ya nuna cewa kafin ita wannan manhaja ɗin ta game a cikin ƙasashenmu na Afirka, sai da ƙasashen irin Misra da Afirka ta Kudu da Kenya da Nairobi, sorry, ita Nairobi a Kenya, su ne wannan manhaja ta fara zuwa a wurarensu, wanda daga baya sai ta gangaro ta zo Najeriya. So bayan ita wannan manhaja ta zo a ƙasashenmu na Afirka, an yi ƙoƙari ainihin an fara amfani da ita a nan wuraren mu Najeriya a wuraren shekarun 2006, wanda a wannan bayan shekara 2 da fitowar ta, mu ma nan ƙasashen mu ta Afirka ta kawo nan, wanda an ci gaba da amfani da ita a har ila yanzu, wanda bincike ya nuna ita kanta manhaja kawai ta Facebook tana da mabiya a duniya kusan mutum biliyan 2.8 wanda suke following ɗinta. So a wannan lokacin bayan su yi wannan manhaja ɗin, sai suka ga akwai yiwuwar su ƙirƙiri wata manhaja wadda za ta sake ba mutane dama su ci gaba da hulɗa. A wannan lokacin sai aka ƙirƙiri manhaja ta WhatsApp, wadda ita manhaja ta WhatsApp manhaja ce wadda ake tura messages, ana yin voice message, ana yin video call, duka ita wannan manhaja ta WhatsApp, wanda wani ne ya zo ya ƙirƙire ta, wanda shi wanda ya zo ya ƙirƙire ta, bayan wani lokaci sai shi Mark Zuckerberg ya ga cewa akwai buƙatar ma ya mallaki wannan manhaja, sai ya saye ta a wannan shekarar, sai ta kasance ya kasance da Facebook ɗin da WhatsApp duk kusan mallaka shi ne. Haka kuma akwai manhajoji da yawa wanda muke amfani da su, musamman abin da ya shahi irin Snapchat. So abubuwan na da yawa, amma Bayanin da yake nunawa mutane sun fara gajiya, ga kuma zafi. To, a takaicen takaicewa dai, abinda zan rufe da shi shine a ita wannan manhaja wadda muke amfani da ita ta social media, kusan za mu iya cewa manhaja ce wadda take haɗa kan al'umma, musamman matasa. Yanzu idan mun ka lura, a kusan duk matasan da annan wurin, kusan mun fito ne daga wurare daban-daban, kuma ta sanadiyyar ita wannan manhaja ɗin wadda muke amfani da ita ta social media, wanda wannan manhaja kusan abubuwa ta ƙunsa gare da yawa. Akwai da yawa, an yi zauruka misali na karantarwa da wa'azantarwa, akwai zauruka wanda an kai na siyasa, akwai zauruka wanda aka yi na faɗakarwa, wadda kowa daga ciki akwai inda yake zuwa yana ba da gudunmuwa. So abin da zan rufe shine shawarar da zan bamu a matsayinmu na matasa wanda muke amfani da ita wannan social media din shine akwai buƙatar mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ita wannan manhaja ta social media yadda ya dace, musamman a wannan lokaci na siyasa. A duk lokacin da ake fagen siyasa, mun sani cewa akwai adawa da ake ta siyasa, wadda da yawa daga cikinmu kusan ko dai muna kariya ne ko kuma muna ba da goyon baya. So sakatare ya yi tsaye, ina so in ɗan fitar da wasu bayanai, amma la'akari da lokaci zan takaita. Allah ya haɗa mu wani lokaci za mu yi bayani cikakke. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Babangida Almajir Zurmi. To, alhamdulillahi, na yi farin ciki da ganin yadda wannan mitin ya faru, kasancewa yadda al'umma sun ka ba da goyon baya dangane da isowarsu, duk saboda tsananin da ake ciki, amma al'umma sun ba da goyon bayansu sun shigo wannan taro. To, alhamdulillahi, shawara ta wadda nika so in ba shugabanninmu ita ce, dukkan yadda abubuwa za su tahiya, in babu haɗin kai da adalci, dukkan abin da aka zato ya inganta ba za a inganta ba. Shawara ga shugabanninmu tun daga matakin state har zuwa local government, shawara ta gare mu shine mu riƙe amana, mu riƙe mutuncin waɗanda muka shugabanta. Da zaran mu da an shugabanni ba mu riƙe amana ba, ba mu riƙe mutuncin waɗanda muka shugabanta ba, dukkan yadda muka ganin wannan tahiya za ta tahi, wallahi ba ta tahiya. Da ƙarshe sai an dawo cikin wata guda ko wata 2 an ga ana ɓallewa, ana ta ruce-ruce, ana ɗan habaice-habaice. To kuma kira na ga mabiya su kuma in dawo gare su. Ba dukkan abu za ka kama idan ka gani ba ka ci gaba da rubuta ba tare da ka tuntuɓa ba, ka tuntuɓi wa coordinator ka ko ka tuntuɓi wani wanda ka ga yana da contact da shugabannin jiha. Dukkan abin da za ka gani ka fara bari sai ka yi bincike a kai ne ka gano gaskiyar lamarin. Dukkan rubutun da za ka yi, ka yi rubutu mai inganci. Wassalamu alaikum. Allah Ubangiji ya mayar da kowa gidajensu lahiya. Daga Babangida Almajir Zurmi.
Sunana Honorable Bashar Ibrahim from Bungudu Local Government. Ni ne coordinator Ikra Aliyu Bilbis Media Ambassadors, sannan kuma ɗan gwagwarmaya akan tahiyar mai daraja gwamna tun daga farkon tahiya har wanga lokacin da muke ciki. Kamar yadda kowa ya sani, wagga ƙungiya ta taka rawar gani tun daga farkon wannan tahiya har wanga lokacin da muke ciki. Abin da naka so in ce shine, zan yi magana akan shugabanni. Shugabanni, dole sai kun sa tsoron Allah, ba don komi ba, saboda abin da ma har yasa an kai wanga zaman, saboda wasu sun yi jagoranci akan cin amana. To ku sani ho, duk wanda ya kuskura ya bari ƙafa ta ɓangwale, to shi ma za mu yi rubutu akan shi. Ba za mu ji tsoro ba, ba gudu ba ja da baya. Abu na gaba kuma shine, shugabanni, ku sani kun ɗauko ma kanku ruwan dafa kanku, saboda ranar kiyama duk abin da ya kasance, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Duk abin da ya hito haƙƙi na al'umma, ku tabbatar cewa kun yi iyaka ƙoƙarin ku wurin ganin kun isar da haƙƙin nan wurin al'umma. Idan kun yi haka nan, insha Allah za ku samu tsira nan duniya da kuma gobe kiyama. Idan kuma ba ku yi haka nan ba, to tabbas za ku ɗanɗana kuɗa ku. Ubangiji Allah ya ba mu nasara ga wagga tahiyat.
Ya sa yadda mun ka fara lahiya, Allah ya sa a ƙara lahiya. Kuma Allah ya sa mu amfana game da abun da aka so a amfana ga wannan tahiya. Allah ya taimaki mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare akan al'amuran da ya kaso ya kawo na cigaba ga cikin jihar mu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
'Yan gwagwarmaya na Zamfara State. Sunana. To, assalamu alaikum. 'Yan uwana 'yan gwagwarmaya na jihar Zamfara, 'yan ceton jiha. Sunana Honorable Bakir Yahuza Wanzamai, Tsafe Local Government. Ina magana ne a madadin 'yan media na Tsafe Local Government baki ɗaya. Alhamdulillahi, na ji daɗi kamar yannan taro da aka tara wanda wannan mai girma chairman Comrade Kabiru ya haɗa, mun ji daɗi, muna godiya. Domin me? Duk wani ɗan media ya yi baƙin ciki akan abin da ya faru. Dan ba komi ba ne yasa ya harzuka jama'a wannan abu da ya faru, kowa ya yi baƙin ciki. Amma cikin yardar Allah muka samu jajirtacce cikinmu wanda ya ga cewa ya kamata a ceto ma al'umma haƙƙinsu, domin gwagwarmayar da muka yi mu tabbatar da ba mun yi gwagwarmaya ta banza ba. To alhamdulillahi, ina ƙara kira kuma ga wannan shugabanni, wannan abu da aka haɗa sai mun tsarkake zuciyarmu, domin me? Duk abin da muka yi dan Allah, Allah zai taimake mu. Idan muka tsarkake zuciyarmu, to wallahi Allah zai taimake mu. Duk wanda ke da wani ƙuduri na alkhairi, Allah zai taimake shi. Duk kuma mai wata niyya wadda ba ta alkhairi ba, Ubangiji Allah canza mai niyyar shi zuwa ta alkhairi. Muna godiya da wannan abu da aka, kuma duk wasu shawarwari da suka kamata za mu ba da su, mu ba da gudunmawa domin me? A ga an cimma abin da ake so a cimma. Domin me? Mun san wannan achievement da aka ɗauko, insha Allah kowa zai amfana. Kuma 'yan media mu suna godiya akan wannan abu da kai mai girma chairman, muna godiya. Abin da nake so yanzu kuma in ƙara kira a gare mu, mu kuma sai mun kai zuciya nesa. Ba komai za mu gani ba mu ce za mu jawabi kan shi. Domin me? Wani abun in baka bincike kan shi ba kai za ka dawo kai da na sani. To alhamdulillahi, ba kowa ke da wannan tunani ba, sai menene tunane wani za ka gan shi ƙarami amma yana tunanin manya, wani ko ya gan shi babba amma tunanin yara gare shi. To alhamdulillahi, na gode, ina godiya a bisa wannan dama da aka bamu, kuma 'yan midiyan mu suna godiya. Muna fatan cewa wannan abu zai amfani kowa. Allah taimaki mai girma gwamnan jihar Zamfara, niyoyin shi na alkhairi Allah cika masa.
Sunana Ma'auya Daɗi Bakura, ko in ce sunana Ma'auya Daɗi Richmond Bakura, Chairman Social Media PDP New Media na Bakura Local Government, mai wakilcin Bakura. Alhaƙiƙanin gaskiya, bisa ga yanayi wanda na tsinkaya mutanen mu 'yan rescue, na farko zan ce ina farin ciki da jin daɗi ga yanayin yadda na isko kowa cikin nishaɗi, cikin fara'a, cikin jin daɗi. Domin babu abin da ya kai jin daɗi da farin ciki irin gayyatar da an ka yi, kuma mutanenmu sun ka ba da haɗin kai da kuma goyon bayan tahowar da an ka yi. Don ko shi haka ɗin ɗai ya gamsar da duk mutanenmu waɗanda sun ka sha bamban da waɗancan mutanen da muke ɗauka azzalumai. Don haka, bisa ga tsakani da Allah, mutanenmu musamman waɗanda a jajirtattu 'yan midiyanmu bisa ga tahiyar da suka yi ta tsakani da Allah. Don haka har gobe har koyaushe muna buƙata na ku ƙara ba mu haɗin kai da kuma ba junanmu haɗin kai da kuma shawarori wanda taso musamman gehen jiha da kuma gehen local government. Duk abin da mun haka ya taso wanda na daidai, mu yi ƙoƙarin baiwa 'yan uwanmu shawarori. Abin da muka gani matsayi na illa ko kuma wanda bai dace ba, to ku dibi na ƙasa gare ku, musamman local government ɗinku 14. Ku dibi mutanen ku ko yanzu duk ɗan PDP mu an san da cewa ɗan rescue yana cikin wani hali bisa ga tsakani da Allah. Don haka mu juya mu diba, mu dibi irin halin da mutanen mu suke ciki, a kwatanta musu adalci ga yanayin da kowa yake ciki.
'Yan uwana 'yan gwagwarmaya na jihar Zamfara, sunana Muhammad Aminu, ni ne coordinator na Talata Mafara Local Government. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba waɗansu daga cikin matasanmu na wannan jiha tunani da ƙwarin gwiwa farfaɗo da wannan tafiya tamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ina da maganganu da ya kamata in yi, amma na lura da wasu abubuwa waɗanda ko da an yi maganar, tunani na ƙila ba za a ɗauki mataki game da abin da muka so mu ce ba. Saboda mi? Yana da kyau a ce mu ga sakatare zaune, duk shawarar da aka baiwa ana taking minute na abin da ka faruwa. Don mi? Domin idan an rubuta, shi zai sa mu san cewa tabbas za a ɗauki mataki game da shawarwarin da muka basuwa.
Alhamdulillahi rabbil alamina, an karar da ni cewa sakatare na zaune yana ɗaukar minute ɗin. Na farko, magana da nake so in yi tana da alaƙa da shugabanci na jiha na ita ƙungiya ɗin, wanda na sani tun kahuwar wannan gwamnati mai albarka ta Excellency Dauda Lawal Dare, mun samu communication da wasu daga cikin EXCO na wannan ƙungiya tamu, waɗanda lokacin ana shirye-shiryen ƙaddamar da ita ƙungiya ɗin. An neme mu, musamman ni local government ita ta Mafara, da cewa mu turo mutane ko kuma structure wadda za a yi amfani da ita domin fitar da EXCO na jiha, wanda a sanin mu shine yana da kyau a ce idan za a hitar da structure, zoning ake yi, ko wace local government a bata nata haƙƙi na mi na shugabanci ita ƙungiya tun daga matakin jiha misali. Sannan shi a structure ta mataki na local government, wannan haƙƙi ne na 'yan local government su fitar da abunsu. To alhamdulillahi, wancan karo tabbas na sani an yi magana da ni, in ji Comrade Saddam Tushot, idan bai manta ba, ya kira ni ga waya, mun yi ta maganganu da shi lokacin kafin a ta yi nisa. To tun daga lokacin sai muka samu communication breakdown, communication gap, sai communication ya yanke tsakanin da shi. To ba mu sani ba, shin mu slot ɗinmu na Mafara Local Government wa an ka sa gare shi? Don ba mu sani ba yanzu, ba mu sani ba yanzu. Sannan zuwa wannan meeting ɗin, yana da kyau a ce EXCO na jiha, yana da kyau a ce, yawa, yana da kyau a ce lokacin da za a fara taro irin wannan, EXCO na jiha gaba ɗansu su yi line up saboda membobi su gansu. Saboda mi? Ba kowa ya san wa awwa ne ba nan wajen. Alhamdulillah, Allah ya albarkace muna da yawa sosai. Ba za a samu lokacin da za a ce kowa sai ya yi magana ya gabatar da kai ne ba nan wurin. Amma idan mun ka san state EXCO namu, alhamdulillah, kana da natsuwa, kila ko complain gare ka, in ka haɗu da mutum kana mai complain. Wannan gyara na gaba kenan. Sannan kowa ya gani nan muna zaune, misali, ana maganganu masu muhimmanci sosai, amma ba a samu sound system mai kyau ba. Wannan kuma ina san uzuri ne, domin na yi tambaya kuma an dan bani uzuri abin da ya faru. To alhamdulillah, muna godiya gare ku. Magana ta ta ƙarshe ita ce akan adalci ga kowane irin al'amari. Muna godiya gare ku bisa ga irin wannan jajircewa da kun kai da kun ga gayyato mu domin mu san halin da ake ciki game da waɗannan al'amura da suke faruwa, wanda da babu ku a cikin wannan wuri, to mu da muke matakin local government ba mu san makoman mu misali. Alhamdulillah, muna yabo da jinjina gare ku bisa ga irin wannan ƙoƙari da kun kai. Sannan muna fata cewa za ku yi mana adalci ga duk abin da ya faru, domin shi Laraba, Juma'a da za ta yi kyawo tun daga Laraba aka gane ta. Ko wannan yunkuri da kun kai ya tabbatar mana cewa ku mutane ne masu adalci da kuma kishin matasa 'yan gwagwarmaya irin ku. Alhamdulillahi rabbil alamina, muna godiya da wannan dama da aka bamu, kuma muna fata da cewa za a yi gyare-gyare waɗanda kowane ɗan wannan ƙungiya daga kowace local government zai yi alfahari da shugabanci irin naku, kuma a bashi dama shi ma 'yan local government ɗin da yake wakilta su ma su amfana, kuma su yi alfahari da shi a matsayin shugaba na local government, kuma su yi alfahari da ku, kuma su yi alfahari da gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Allah shi ba mu zaman lahiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.
Sunana Comrade Atiku Abubakar Jambako, wakilin coordinator na Maradun Local Government, kuma ɗaya daga cikin jigajigai kuma masu ba da goyon baya na wannan ƙungiya. Alhamdulillahi, ina godiya bisa matasa da sun ka zo 14 local government na wannan waje. Sannan ina ƙara kira ga 'yan uwana 'yan Maradun Local Government. Muna cikin ƙalubale. Kuma kowa ya san duk wanda an ɗan Maradun Local Government an zuba ido a gaya za mu yi me gwamnatin Dr. Dauda za ta kulla mana. To mu mun fara kuma ba don mu daina ba. Kuma muna tabbatar ma 'yan Maradun Local Government, ni kuma da Atiku Abubakar Jambako za mu ba da gudunmuwa 100% na ganin cewa jam'iyyar APC ta hankalinta ya tashi, kuma mun rusa duk wani mugun nufi na jam'iyyar APC na Maradun Local Government. Saboda haka wannan ƙungiya, Allah ya sani, da zuciya ɗaya mun kai ta. Kuma babban abin da ya sa na yi farin ciki, ba mu yi mentioning ɗin sunan ko mutum ɗaya ba mun ka ce ya yi laifi.
Ko kuma mun ka zagi wani. A'a, kawai abin da ƙungiya ta zo ta tattauna shine ta gabatar. Saboda haka ina godiya sosai. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaki wannan ƙungiya. Ina godiya sosai.
Kusan kowa ya tashi yana cewa shugabanni su ji tsoron Allah. To, jin tsoron Allah ba ga shugabanni kawai yake ba, hatta da mu membobi ya kamata mu ji tsoron Allah wajen rubuce-rubucenmu. Muna rubuta abu wanda zai zo cewa wanda ɗaya zai mana daɗi. Ya kamata kowa yi laihi a cikin jam'iyya ko ma wajen jam'iyya, ya kamata mu yi rubutu kan shi. Saboda muna rubuta abin da kawai an mana adalci, amma in an kai mana rashin adalci ba za mu rubuta ba, muna jin kunyar waɗin wai wane ya yi laihi. To kowane ne shi, ko mai girma gwamna ya yi abin da ba daidai ba, abin da ya kamata ɗan social media ya rubuta bai yi daidai ba. Saboda in ka koma gehe baka rubuta ba, wani abu bai kaiwa ga mai girma gwamna. Amma wanga rubutun da kuka gani muna yi, kusan duk wanda ka sani wallahi yana kaiwa gare shi. Amma in mun kai tsaye gehe ba mu rubuta wai ya mana ba daidai ba, to wallahi za mu tashi tutar babu. Wasu mu nan mai yawanci sun bar gidajensu ne sun ɗauki wagga jam'iyyar. Akwai wanda gidajensu APC aka yi, garuruwansu APC aka yi, amma sun batta sun shiga wannan tahiya, an yi tahiya da su. Don haka mu sa tsoron Allah, wanda duk yayi ba daidai ba a rubuta yayi ba daidai ba, domin gyara muka so. Kuma wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaukaka ta da shugabanninta da membobinta na ko'ina. Mai ranka ya daɗe, barka da zuwa, Abubakar Imam.
Sunana Comrade Muhammad Umar Rafi daga ƙaramar hukumar mulki tamu ta garin Anka. Shawara ta a taƙaice guda uku ce. Na farko, shugabanni, wallahi ku san cewar shugabancin da ke kanku ƙalubale ne gare ku, saboda Allah zai tambaye ku. Musamman duk wanda ya tsaya nan, maganganun da yake shine bisa adalci na jagoranci. Ku san cewar yarda da amana da mun ka ɗaura kanku, to ku shiga ku fita ku ga cewar kun sauke nauyin da yake kanku. Shawara ta gaba shine kira na ga 'yan uwana marubuta na wannan jam'iyyar tamu ta PDP mai albarka. Mu tashi tuƙuru mu ba ma wa maƙiya 'yan adawa kunya. Wato ba sai lokacin kamfen da muka ta tallatawa ba, har yanzu akwai ƙalubale kanmu, mu ci gaba da yaɗa ayyukan mai girma gwamna. Ba za mu fasa ba sai sanda mu ga cewar mai girma gwamna ya yi takwas ya gama lahiya. Muna wa shugabannin mu fata alkhairi, muna muku kyakkyawan zato. Sannan kuma ku yi la'akari da irin mutanen da sun ka fito daga karkara. Ya kamata a ce duk abin da ya zo ana la'akari da mutanen karkara. Kamar ga Comrade Gwashi nan, wallahi yana ɗaya daga cikin mutanen da nake bibiyar rubuce-rubucen su tun ba yau ba, tun lokacin campaign. Bai san ni ba, ban san shi ba, ni ma daga ƙauye na fito a yankin Barai Zaki, Rafin Gero, under Anka Local Government. Don Allah mu dinga la'akari da 'yan uwana mutanen karkara. In mun duba nan, mafi yawan taron nan wallahi duk mutanen karkara ne. Kuma wallahi ba kuɗin ku ko wani kwarjinin ku ya tara su ba, wallahi Allah shine jami'un nas. Muna da hope kanku shugabanni, ƙalubalen ku daga karkara mun ka hito. A dinga la'akari da mutanen karkara. Ko zaɓe mu mutanen karkara mun fi mutanen ƙauye, ko ba haka ba ne? Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim. PDP! PDP! Power! Zamfara ta wace ce? Mata ban jiya ba, Zamfara ta wace ce? Allah ya ƙara mana jagora. Mai girma shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka da sauran membobin wannan ƙungiya mai albarka, 'yan uwana matasa jajirtattu wayanda na taso tun daga ƙananan hukumomi 14 da aka gare mu cikin wannan jihar tamu mai albarka, ina ƙara jinjina muku, musamman mutanenmu waɗanda na taso daga ƙananan hukumomi, domin na yi imani da Allah cewa mun san irin gudunmuwar da kun ka bayar, wanda wallahi ba mai iya biyan ku sai Allah. Kuma na yi imani da cewa kun yi wannan mu'amala ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal saboda kun yadda da capacity ne da irin Ci gaban da zai kawo ma jihar Zamfara. To, kafin in ci gaba da magana, ina son in yi amfani da wannan damar in yi kira gare ku 'yan uwana matasa, musamman ku waɗanda kun ka ba da gudunmuwa kashi 90% na cin nasarar gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Domin mun riga mun yi imani da cewa duk wata gudunmuwa da aka bayarwa 'yan social media mu na PDP, kun baya kuma kyauta ba tare da sisin ko kwabo ba. To, ina son yin amfani da wannan damar cewa ku sani cewa duk nasarar da Allah ke bawa ya bayar. Babu daɗi ga rayuwa irin ka yi mu'amalan nan da ka yi a samu nasara. Idan aka yi mu'amala aka samu nasara, to duk wata nasara da Allah ke bawa ya baka. Domin yau mu'amalan nan da kun ka yi mun ka yi, da ba mu yi nasara ba, da yanzu wani yana Ikko, wani yana Ibadan, wani ma ya ƙetara Chadi. Haka dai ko ba haka ba? To, mu ƙara gode ma Allah, nasarar da mun ka yi ita ce babban jin daɗinmu. Abu na biyu, mu sani cewa sai mun yi haƙuri. Haƙuri in the sense of cewa ita mu'amala kowace kala akwai yanda taka zo ma ɗan adam. Wallahi mun riga mun san wane ne mai girma gwamna. Idan dai za a je ma mai girma gwamna da ƙorafin al'umma, wallahi sai ya yi shi. Idan ka ga mai girma gwamna bai yi abu ƙorafin al'umma ba, wanda daidai ya kai ma mai girma gwamna saƙon nan bai kai shi ba. Amma mu muna da kyakkyawan zato ga mai girma gwamna, don shi ne shugaba wanda ya mu'amaloli ba tare da ya riƙa muƙamin siyasa ba ko wani na gwamnati, ya yi abun da duk wasu 'yan siyasa da aka gare mu jihar Zamfara ba su taɓa yi ne ba. Balle yanzu da Allah ya ba shi dama. Yanzu mu diba nan wurin, na san wa'anda akwai wa'anda uwayenmu suna cikin wannan system ɗin, wa'anda sun kai ritaya, rabonsu da a ba su benefit ɗinsu tun 2011. Yanzu ha, yanzu za a ga wani tsoho da sai an ɗan tada shi, an kwantar da shi, a bashi kohin kunu. Amma tsohin nan suna jin garam garam garam, sai ka ga tsoho ya ɗauki buta ya yi masallaci. To, wannan kawai ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin alfahari ba ne ga mai girma gwamna. Ƙannenmu waɗanda na rubuta jarabawa WAEC da NECO, sai dai in mutum ya rubuta private school sannan zai je tertiary institution. Yanzu ha an biya WAEC da NECO. To, kowa ya ce alhamdulillah, ƙuri'a ta bata zama ga banza ba. Kowa ya ce alhamdulillah. To, na imani da Allah, mai girma gwamna yana da tsari, kuma tsari akan matasa. Duk wani matashi da ya wagga mu'amalar, na imani ba zai taɓa da ya sanin bin wannan mu'amalar ba. Ku yi haƙuri, ni na san wanda a shugaba yanzu na harkar midiya na mai girma gwamna, Suleiman Idris, mutum ne matashi ne kuma dattijo. Domin mutum ne mai magana guda, mai magana guda, wanda na imani da Allah, harkar duk wanda hadda haƙƙi za a zo a buge abun nan ga tebul, duk mai haƙƙi a bashi haƙƙi. Mu mu'amalar mu buɗe muka so a yi ta, ba mu so a yi wata mu'amala wadda aure. To, ina kira da shugabanni, don Allah, babu abun da ka tahiya ga al'umma ga mulki irin adalci. Mulki na kahirci ma yana ɗorewa idan akwai adalci, balle ga mulki na adalci. Idan aka ba shugabanni haƙƙin jama'a, in dai jam'iyya guda ake, to batun wai a ce nan gehen nan gehen bai taso ba. Ranar zaɓe ba a ce wanga ɗan wane ba ne, wanga ɗan wane, a'a, duk 'yan PDP an ka ce. To, PDP 1, mu PDP ba mu da irin wancan kashin kashin da aka waccan jam'iyya wadda ban so in gai sunanta. Mu gidanmu one umbrella muke, muna umbrella guda. Nasarar mai girma gwamna ita muke so. Mai girma gwamna shine shugaba ga kowa. To, mu muna son mu bi tsari na mai girma gwamna, ba a zuwa a ce wanga ɗan gidan wani, a'a. In dai mutum ya yi wagga mu'amala, to ya zama wajibi a zo a bashi haƙƙi ne. To, muna kira da shugabanni, ku zama masu adalci. Yanda kun ga an muku wanga taron, idan wa ba ku yi adalci ba, juya muku za su yi. Domin adalci shi ka tahiya da kowa. Duk ƙananan hukumomin ga da aka gare mu guda 14, ku yi tabling, ku zubi komi.
Kowa ku ba shi haƙƙi ne, ku ba wanga ɓangaren ga haƙƙin su, wanga ɓangaren ga haƙƙin su, wanga ɓangaren ga haƙƙin su, wanga ɓangaren ga haƙƙin su. Shine zai sa mulkin ku ya tahi kuma mulkin ku ya adalci. Wallahi tallahi mun bi mai girma gwamna don mun yarda da adalci ne. Muna son mu riƙa mai girma gwamna wallahi don mu taimaka mu riƙe mai wani matsayi na wurin al'umma, ba sai sun je wurin mai girma gwamna ba. Idan dan kan mu za mu yi, wallahi ayyukan da aka gare mu sun ishe mu, za mu je mu dogara da kanmu. Amma dan mu zo mu riƙa mai girma gwamna, yau in an ce ina wani, ina wani, a ce a'a, wani na ɓangaren gwamna, wani an taimake shi, wani na ɓangaren gwamna an taimake shi. To muna ƙara kira ga shugabanninmu na jam'iyyar PDP su sani cewa duk wanda mai girma gwamna ya ba matsayi, to ya riƙa matasanmu. Wallahi ƙalubale da duk wani mai mukami wanda bai riƙa matasanmu. Matasanmu da su aka alfahari, su ne na tsaya runhuna. Matasan nan namu su ne mun kwana runhuna da su. Daga runhuna mun kai ward collation center, daga ward collation center mun kai local government collation, daga local government mun kai headquarter. Sai da an kai zaɓe, an ka gai zaɓe, kwanan mu 6 ba mu tare da iyalanmu. To muna kira da duk wani wanda an ka ba matsayi ya tsaya riƙa muna matasa. In kansila an ka baka, kana da abun da haka iya riƙa muna wasu matasa daga wannan yankin da ka hito. Idan kantoma an ka baka, muna kira ka riƙa muna matasanmu daga ƙananan hukumomi, ward ward ɗin da sun kaito. Idan kwamishina an ka baka, ku yi koyi da irin kwamishinonin da aka gare mu, irin su Malam Wadato Madawaki, a yi koyi da irin su Ahmad Yandi, a yi koyi da irin su Abdulmalik Gajam. Duk muna da kwamishinonin da muka so a yi koyi da su domin a rage ma mai girma gwamna tension ɗin da yake bisa gare shi. Muna ƙara godiya da irin kwamishinan shi ma na watsa labarai, domin na ga tsarin da aka gare shi akan matasa 'yan social media, kuma bi iznillahi idan wannan tsarin ya hito, kowa zai dara kuma kowa zai ji daɗi. Ina so in ƙara kira gare ku cewa gada ku yadda ku samu baraka cikin tahiyarku, ku zama abu guda. Duk tahiyar jam'iyyar PDP nasarar ta muke so. Duk wani wanda zai kullo domin ya baku matsala, to ba ɗan son ci gaban jihar Zamfara ba ne. Ku ci gaban jihar Zamfara shine gaban ku, shi yasa kun ka yadda kun ka yi tahiyar mai girma Dr. Dauda Lawal, domin mun yadda da capacity ne, mun yadda da tsari ne. To ina kira ga 'yan uwana matasa a ƙara haƙuri da al'amura. Babu abun da ya kai ci gaban cewa ga abubuwa nan na ci gaba, ƙuri'ar da ka jefa ta kawo. Yau mun riga mun san gwamnatotan da na wuce, jihar Zamfara sai dai a ma'arzikin jihar Zamfara kashin dankali, kai kwashi wanga, kai kwashi wanga, kai kwashi wanga. Yanzu ha, yanzu bai yiwuwa wallahi ka zo a kwashi dukiyar jihar Zamfara sai ka zo ka gabatar kayan abin da kake da ta. In ma an baka matsayi ka kwashi dukiyar jihar Zamfara, to ku bari ku ga abin da zai biyo baya. Idan an baka wai mulkin jihar Zamfara wai dan ka je ka yi adashe ka tara dukiya, to ba shi ba ne. Mai girma gwamna yana son ka zo domin ita jihar Zamfara ta kowa ce, demokuraɗiyya aka son duk wanda a mutumin karkara ya samu kwanciyar hankali, ya samu titi, ya samu tsaro, ya samu noma, ya samu kiyo, ya samu ilimi. To shine gurin mai girma gwamna. To ina kira gare ku yan uwana matasa, gada ku ƙara yadda ko ku yadda da wasu waɗanda za su harzuka ku akan wannan tafiyar da kuka yi. Duk inda Allah ka ba da nasara, ya ba da nasara da kun kai tahiya an kai nasara. Domin inda ba a yi nasara ga wannan tafiyar ba, wannan magana ba ita bace yanzu. Ina ƙara kira gare ku mu ƙara addu'a ga jihar Zamfara akan halin da muke cikin rashin tsaro da irin measures ɗin da mai girma gwamna ka ɗauka. Mun riga mun san cewa akwai waɗanda su babban baƙin cikinsu a ce yau harkar insecurity ta kawo ƙarshen ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, kuma suna ji suna gani da ikon Allah, saboda manuhohi na alheri, wannan lamarin bi iznillahi sai ya zama tarihi a jihar Zamfara. Ya Allah, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. Ya Allah, duk waɗanda ka ƙashin gwiwa akan wannan harka ta tsaro, Allah kawo mana ƙarshen su. Allah ya karya mana su ko su wane ne. Duk wanda bai da wata manufa ta ci gaban jihar Zamfara, ko ya yake da mai girma gwamna, duk yanda yake da mai girma gwamna, in dai ba ci gaba irin nashi a gaba ne ba, Allah ya kawo mana da shi ko wane ne. Muna kira gare ku a ƙara addu'a ga jihar mu, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara aza shi ga daidai. Sannan shugabanni, ina ƙara kira gare ku, ku yi adalci. Duk tsarin da an ka hitar yanzu, especially akan matasa, akwai tsari da mai girma gwamna ya hitar akan shirye-shirye na tallafa ma matasa, musamman na koya musu ayyukan yi waɗanda za su dogaro da kansu.
Wanda alhamdulillah koyaushe ina bugun gaba da cewa duk matasan mu 'yan PDP na jam'iyyar PDP, 'yan media, wallahi ba liabilities bane, babu wanda bai da mu'amala yi. Na ƙirga graduate masu masters, muna da masu masters, masu masters har masu PhD muna cike da 'yan cikin social media namu. Muna da masu degree cikin 'yan social media namu. Muna da health personnel cikin 'yan social media namu. Muna da malaman makaranta cikin 'yan social media namu. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Mu 'yan social media namu is different to others. Saboda haka muna godiya da Allah da ya ba mu jajirtattu 'yan social media masu ilimi. Kun san wasu sun ɗauke an ce mutum na social media a'a gane. To mu namu ba irin waccan kala bane, namu masu ilimi ne. Kuma ina ƙara kira gare ku a ci gaba da yaɗa ayyukan alheri na mai girma gwamna lungu da saƙo, a ci gaba da yaɗa ayyukan alheri na mai girma gwamna, domin manuhohi ne su ne a kawo ci gaba a jihar mu, a samu kwanciyar hankali, a samu noma, a samu kiyo, a samu lafiya da ilimi. Allah ka muna jagora, Allah ka saka ma duk wanda ya zo wannan wurin da alheri. Kuma Allah, duk waɗanda suka zo ƙananan hukumominmu, Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Yanda kun ka zo lafiya, Allah sa ku riski gidajenku lafiya. Na gode, na gode, na gode. Wassalamu alaikum.